أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله كما يدى muka saba kowace Talata za mu ci gaba da karatu da muke yi a kowace rana mai kamar ta yau. Amma kamar yadda muka sanar a makon da ya shige, mun ce insha Allahu daga wannan mako za mu riƙa karanta littattafan nan guda biyu. Wato littafin da muke yi daman can a wannan fili shine littafin sira mai suna Qasasul Qur'an Durusun Ibar. Muka ce za mu riƙa haɗawa muna gwamawa da littafin Sharhu Sunna, wanda a da muna ɗan gutsuro waɗansu abubuwa kaɗan daga ciki a mu yi bayani, amma mun yanke shawarar cewa za mu ma karanta littafin gaba ɗayansa insha Allah. A daman yadda muka tsara ko muke shirin tsarawa shine mu riƙa kasa lokacin gida biyu, rabi mu yi sira, rabi mu yi Sharhu Sunna, ko kuma wani lokaci in ta kama mu yi Sharhu Sunna gaba ɗaya ko kuma mu yi sira gaba ɗaya a lokaci, duk dai da ya sauƙaƙa za mu yi insha Allah. Amma ganin cewa tun da wannan shine karon farko da za mu fara karanta littafi na Sharhu Sunna tun daga farko, to za mu yi shi a yau, za mu yi shi ne shi kaɗai insha Allah, Sharhu Sunna ɗin. In ya so makonni masu zuwa sai mu riƙa haɗa su, mu riƙa yin su tare, ko kuma mu riƙa tsara su, mun yi wannan mako, mun yi wannan mako na gaba kuma yi ɗaya insha Allah. Allah ya taimake mu. A wannan littafi na Sharhu Sunna littafi ne, tsohon littafi na tauhidi, na aƙida, na sunna. Kuma shekaru kamar 15 ko fiye da haka da suka wuce, malam ya karantar da wannan littafi a wannan majalisi. Allah ya masa rahama, Allah ya biya shi ladan abin da ya yi. Amma da yawa daga na tabbata da yawa daga cikin waɗanda suke wannan waje yanzu ko ma suke sauraron mu, ba su saurare, ba su san lokacin ba, ko kuma ba a lokacin ba sa tare da wannan tafiya. Ta yiwu haka. Kun san da yawa daga cikin mutane yanzu ma wasu ma sai bayan malam ya rasu ma suka san shi, ko kuma suka damu da abin da yake yi. Saboda haka ba mamaki ba ne a ce a lokacin mutane da yawa, wasu ma ƙanana ne nan, a ce shekaru 15, an ɗauki shekaru 15 daga cikin shekarunku. Yawancin da yake ganin matasan na sai ga cewa suna ƙanana ne a lokacin.
Saboda haka insha Allah kuma shi karatu littafi baya tsufa, ilimi ne wanda yake ana gadar da shi. Dama aikin malamai ne su gadar da ilimi, kamar yadda annabawa suka gadar musu da ilimi. Saboda haka littattafan nan yau an yi kusan shekara 1000 ana karanta shi. Shi wannan littafi na Sharhu Sunna yana daga cikin littattafai na farko farko na magabatan farko, suka fi kusa da magabatan farko, karnoni guda uku nan al-mufaddala, waɗanda suka fi kowanne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falala. Saboda haka littafi ne ba ƙaramin littafi ba, ya ƙunshi aƙida, ya ƙunshi sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana daga cikin littattafan da aka fi dogaro da su ta waɗannan fannoni da muka ambata, tun magabata har zuwa ɗan halin sunna na yau. Yana daga cikin littattafan da yanzu haka ma aka samu a majalisu da yawa ana karanta wannan littafi. An gane ko? A insha Allah za mu fara a yau, amma insha Allah yau ɗin mana ganin kamar za mu fara ne da gabatar da muƙaddima wanda aka yi wa littafi. Shi dai wannan littafin wanda ya wallafa shi sunansa Abu Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari. Shi yawanci zaka ji kawai ana cewa Barbahari, wannan lakabobin nasa mutane ba su cika faɗa ba, don saboda shi littafin ya shahara. Da ka ce Sharhu Sunna na Barbahari, shi kenan kowa zai fahimci abin da ake nufi. Amma shi wannan shine cikakken sunansa. Wanda ya ta'aliki akan wannan littafi, ma'ana ya ɗan yi bayani a kai ko ya sharhi a kai ko ya ƙarin haske a kai, shine waye? Shine Sheikh Salih bin Fauzan bin Abdullah Al-Fauzan. Wannan shehin malami shine yanzu shugaba, shine mufti al'am, shine jagora, shugaba na majalisar malamai na Saudiya, shine shugaban masu amsa fatawa. An gane ko? A yanzu haka da muke zance. Saboda haka shi ne ya bayani akan wannan littafi na Barbahari, Sharh Sunna. Don haka kuma ya yi wata muƙaddima ne. Dalilin za mu fara muƙaddima ce wadda yake tana da amfani ƙwarai da gaske, tana da darussa a ciki na tauhidi da sunna da kuma bayanin abubuwa da yawa da mutane da yawa daga cikin masu karantarwa ba sa bayanin su. Kun fahimta? Kuma zai ba da haske ka san irin littafin ko kuma irin bayanin da za ka gani ko za ka ji a cikin wannan littafi na Sharhu Sunna. A bayan ya yi hamdala shi Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan, don shi ne mukaddima a nan, mukaddima su za mu karanta. An gane? Ba shi abin da mai littafi ya fara rubuta ba, a mukaddima na wannan littafi. Bayan ya hamdala, ya salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa, sai ya ce: hadhal kitabu mu'allifuhu al-Barbahari. Yace wannan littafi, wanda ya wallafa wannan littafi sunansa al-Barbahari. Kun ga shi ma nan kawai ya takaita, bai kawo su Abu Muhammad, Abu, bai kawo nan lakabin ba, saboda mai shaharar littafin kamar yadda muka faɗa. Amma da ya ce wa ismu, sunansa na sosai kuma cikakke shi ne Hassan. Sunansa ma Hassan ne, ainihin sunansa Hassan bin Ali. An gane ko? Kaga za wato sunansa da shi takwaran Hassan ne dan Ali, babansa ma Aliyu. An gane? Yace bin Khalaf al-Barbahari, kakansa kuma Khalaf. To Khalaf shi kakansa ne aka fi aka san shi da al-Barbahari, amma kuma sai sunan ya zo ya bi shi. An gane? Eh. To sau da yawa haka za a ga cewa idan wani suna na can ya ɗan shahara, sai gana idan mutum ana dangi daga baya sukan danganta sunansu ga wannan shahara.
Ko kuma ya kasance gari ne, ko ya kasance kabila ce, ko wani abu ne haka. Shi ne ce a meto ma'ana Albarbahari ɗin ya yi bayani, ya ce nisbatan ila Barbahar. Wannan Barbahari ɗin wata nasaba ce zuwa ga Barbahar. Me Barbahar? Huwa nau'un min al-adwiya, wani irin magani ne shi Barbahar ɗin, wani magani ne, an gane ko? Sunan wani magani ne Barbahar ɗin, kamar a ce Panadol ko omeprazole, an gane ko? Ko abin da ko arrabi da Hausa ko yawwa ko abin nan. To ga sunan dai magunguna ne, sunan dai magani ne shi Barbahar ɗin, sunan wani nau'i ne na magani. Sai ce allati la'allahu kana yastaghil biha, yace kila ya kasance shi yana amfani da wannan maganin, ko yana sayarwa, ko yana bayarwa, ko dai wani abu haka, yana dai da alaka da maganin. Shi za aka lakana masa wannan suna Barbahari. Shi ne shi yasa ma ce au yabi'uha, ko yana sayarwa, fa yunsabu fa nusiba ilaiha, za ka danganta masa wannan, an gane ko? Kuma a ce wani mai maganin gargajiya ko yawwa, dangantawa ne aka yi da maganin, ba wai ainihin sunan kakansa bane ko garinsu bane ko wani abu. Nisba ce zuwa ga abin da yake yi ko kuma abin da aka san shi da shi, an gane ko? Haka nan za ga yan kasuwa da za a yi ce maka wani mai awaki ko kuma ka ce a ce maka mai kayan gwanjo ko mai gwangwan. Ba ga duk wannan nasaba ce zuwa ga sana'ar da yake. Zaka wannan ma kila ko yana sayarwa ko dai yana da alaka ne da wannan maganin, an gane ko? Shi ne sai ce wa huwa min kibaril, yace wasmul kitab, sunan littafin. Me sunan littafin? Me sunan wannan littafi da muke karanta? Sharhu Sunna. To me ma'anarsa Sharhu Sunna? Shi ne ce Sharhu Sunna, almuradu bis sunnati huna, abinda ake yi da sunna a nan, a wannan inda malami ya amfani da shi, shine tariqatur rasul sallallahu alaihi wa sallama. Kawai ma'anarsa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Shine ma'anar Sharhu Sunna, hanyar annabi tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Yace laysa al-muradu biha al-ma'ana al-mustalah alaihi inda al-muhaddithin, ba wai anan ta zo a ma'ananta na malaman hadisi da suke bata ba, ma'ananta ta zo ba. Me ma'anan da malaman hadisi suke bayarwa akan sunna? Aikin manzala ko maganarsa ko abin da ya tabbatar, ko ba haka ba, da sauran abubuwa su siffofinsa su menene. Shi ne malamin ya ƙara bayani, ya ce inda suke su ca suke abin nan, malaman hadisi mai suke faɗa? Suna cewa tariqatur annahu ma sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka faɗa, min qawlin aw fi'lin aw taqririn, ko ba shi bane sunna? Sai ce to wa innamal muradu ma huwa ammu min zalik. Yace amma anan abinda malami yake nufi ya wuce wannan, ya yi wannan yawa. Ba kawai ya tsaya ne akan maganar manzon Allah, umarninsa, aikinsa, abinda aka iya tabbatar ba. Yace bai tsaya anan ba, anan ma'anar sunna da ya zo da ita a cikin wannan tafi, an gane ko? Ma'anarta bai tsaya haka kawai ba a nan wurin ba. Yace wa huwa tariqatur rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace anan yana nufi da wannan kalma ta sunna hanyar da manzon Allah ya bi da sahabbansa, an gane ko? Wa tariqatu ashabihi, yace kai wa tariqatu salafis salih, hadda ma magabata na ƙwarai duk sun shiga cikin sunna da ya kawo anan. Bai zai akan maganar manzon Allah da umarninsa da ayyukansa da takariratinsa ba, ya wuce nan. Hanyarsa gaba ɗaya shi da sahabbansa da kuma tabi'ai, an gane ko? Kuma salafus salih wanda suka bi su, bi hanyar su da me da islahi, an gane ko? As-salafus salih.
Yace hadhihi hiya sunna al-ma'thura, wannan ita ce sunna wadda sawa'an fil i'tiqad, wannan sunna kuma yake magana nan ta ƙunshi ya yalla ta aqida ce, aw fil ibada, ko cikin ayyuka na ibada ne, aw fil fiqh, kai har ma cikin ayyuka na fiqh, an gane ko, aw fil adab, har ma na matsaloli na adab da dubba na rayuwa, an gane ko, wal akhlaq, da ɗabi'u duka ya shiga. Kullu hadha yusamma bis sunna min haythu al, duk waɗannan ana kiransu sunna a wajen ma'anarta na umumi gaba ɗaya, an fahimta? Kuma a nan a wannan ma'anar ne malamin ya kawo ya sa wannan tafin suna don mutum ya gane, kai ɗauka cewa hadisai ne kaiwa a ciki, an gane ma'ana an kawo ne a kawo hadisan manzon Allah da takrirat ɗinsu, da ba wai ma'anar ya ci a nan ba, a ayyukansa da abin da ya umarni da ɗabi'unsa da halayensa da na sahabbansa da na waɗanda suka bi su na salafus salih duk yana ciki, an gane ko? Shi ne ma ya ce faqad yadhkuru masaila fiqhiyya mithla al-masi ala al-khuffayn, ya ce ba wuya a cikin littafin kaga ya kawo waɗansu matsaloli na me, na fikihu, an gane ko? Masail na fiqhiyya, ko san fikihu dai ba aqida ba ne. Yace ba wuya ka samu a cikin bayanin da yake a littafin nan zai kawo waɗansu matsaloli, waɗansu matsaloli na fikihu, kamar matsalolin da suka shafi shafa akan huffi, an gane ko? Shafa akan huffi lokacin mai alwala, wa nikahil mutu'a, da auren mutu'a, an gane ko? Za ku ga ya kawo a cikin nan. Amma me yasa ake kawo? Min babin raddi alal firaqi dalla al mukhalifati fiha. Yace zai kawo su ne saboda yayi bayani kan yanda yan bid'a batattu suka yi saɓani da ahlus sunna a kansu. Wasu akwai saɓani tsakanin ahlus sunna da misali yan shi'a da wasunsu akan me? Akan shafa kan hufi ko? Sannan akwai saɓani akan tsakanin ahlus sunna wal jama'a da kuma wasu ƴan shi'a ga cikin shi'a akan me? Akan auren mutu'a, an gane ko? So waɗannan abubuwa in ka ga malami ya kawo su, ya kawo su ne saboda ya bayyana irin saɓanin da ke tsakanin ahlus sunna da su, ba wai saboda su magana ce ta sunna zalla ba, an gane ko? Yawwa, matsala ce ta fikihu, ba matsala ce ta akida ba.
Sabanin shi ba zai iya taɓa
Akida wani ƙwarai da gaske zai taɓa ba, eh sosai. Ba lalacewar akida ce take kawo saɓani akan akida ba, akan usul. In kaga an samu saɓani a usul, to an samu matsala ta akida, an gane ko? Amma saɓani na furu ba matsala. Gane zai bayani ma na insha Allah. Yace sannan kuma yana ƙara maka bayani don ka san irin abubuwan da zaka gani cikin littafin in ana karatu. In fara in fahimta, ya ce wa qad yukarriru ba'd al masail min babi ta'kid. Yace ba wuya kuma a waɗansu wurare kaga ya maimaita abin da ya faɗa a baya. Me yasa yake zai haka? Tun ya ƙarfafa abin da yake magana a kai, an gane ko? A wannan Saudiya kuna kan Qur'ani ma ko wannan, ko ba haka ba? Sai ga an faɗi wani abu a baya, an sake faɗa, an sake faɗa, wani lokaci don a ƙarrara ko kuma lokaci don a ƙara bayani akan wani abu, an gane ko? Sai ka ce shi ma malamin babu ya kaga ya kawo wani abu ya maimaita shi, alhali ya riga ya faɗe shi a baya, don mai ɗin ƙarfafa abu, ko kuma litakarruri munasabati dhikra, ko kuma wani dalili wanda ya dace a sake kawo wannan maganar ya bujiro, sai kawo wannan maganar da ya riga ya yi ta a baya, ya sake maimaita ta saboda akwai dalilin maimaita ta, an fahimta ko? Ko kuma aule ziyaratul bayani fiya, ko kuma duk dai ya ƙara bayani a kai, an gane ko? Yace aule ghairi zalika min al-aghrad al-ilmiyya, ko kuma ga wani abu daban wanda yake ba waɗansu manufofi na ilimi suke jawowa a sake maimaita abu. Ba wani mamaki ba ne ga maimaita abu. Kuma ko a cikin magana wa za ga mutum yana magana wata rana yana so sai ga maimaita abu don ya ƙarfafa maganarsa, ko kuma ya tunatar, an gane ko? Ko kuma buƙatar hakan ta taso sai sake maimaitawa, sai ka ji kamar maganar da ya jiya ko ɗazu ita ya sake maimaitawa, kuma haka ɗin ne. Mun fahimta? Yace to wa bil jumlati fa huwa kitabun mufid.
Yace a jumlace wannan littafi ne mai amfani ƙwarai. Wannan littafi ne mai amfanarwa, mai amfani kuma mai amfanarwa. Yace wa ta'ti ahammiyatuhu min qidamihi, fa huwa min kutubi salaf al-aqdamin alladhina asaru al-a'immat al-kibar fa akhadhu anhum wa rawaw aqidatahum as-safiya, fa rahimahu Allah min imamin jalil. Yace muhimmancin wannan littafin zai bayyana gare ka idan ka lura da cewa yana daga cikin daɗaɗɗun littafi da farko-farko waɗanda suka tsotsi, an gane ko, a aƙida ingantacciya, tatacciya ta magabata, tatacciyar aƙida, ba bid'a, ba shirka, babu za'abalat, ba komai, tatacciya, madara fes daga magabata. An gane ko? Kaga wannan yana maka muhimmancin ta kenan. In dai kana son ka san musulunci da aqida ta asali, wanda ba waɗansu shubuhat ba su shigo ciki ba, waɗansu bid'o'i ba su shigo ciki ba, waɗansu shirkiyat ba su shigo ciki ba, to wannan littafi littafin ka ne kuma zai amfane ka. An fahimta? Sai ce to wa ma'ana sharh, ba ya ce sharhu sunna ba, duk ta yana magana kan sunna, sunna, sunna ne ko? Me ma'anar da ya ce sharhu sunna? Wasu mutane da yawa daga an ce sharhu, an faɗi son tafi, sai ka ɗauka kamar wani da littafi masa sharhi, ko ba haka ba? Abin da ya ɗauka kenan, na ɗauki littafi masa sharhi akan tafi. Kamar Qur'ani ma akwai sharhi, za ka yi sharhi, ko hadisi littafi za ka yi sharhi. To ya ce ta amma nan ba haka ne lamarin yake. Yace sharh a nan ma'anarsa bayani, amma laysa ma'anahu annahu yashrahu kitaban mu'ayyanan, ba wai yana yin sharhi ga wani littafi ba. Shi littafin nasa ne, haka ne ko? Kawai sunan ya sa masa sharhu sunna, ba wai sunna suna wani littafi ne ya ɗauka na masa sharhi ba. Kun gane bambanci? Yawwa, inda wani ne ya rubuta littafin sai ya ɗauka masa sharhi, to wannan haka daban ne da kuma shi kawai shi ne mai littafin ya sa masa suna sharhu sunna. To haka ba wani sharhi ba ne masa ba, littafin ne. An gane ko? Yace wa inna ma ma'anahu an yuwaddiha tariqata sunna. Yace ma'anar shari'a nan, ya ce wannan shi ma'anar sa zaka yi shi a gwarance, sai ka ce bayanin sunnar annabi shine sunan tafi, bayanin sunnar annabi shine sharhu sunna. An gane ko? Yace to هذا معنى شرح السنة. Yace kana al-awail yusammuna kutubal aqidati bis sunna. Ina so ya kara maka ba dan ka kara fahimta. Yace magabata marubuta na farko sun kasance suna kiran, an gane ko, suna kiran littattafan aqida da suna sunna. Littafi na rubuta shi akan aqida kuma sai a sa masa suna na sunna. A gane ko? Aka ɗauka cewa ana magana hadisai ne, amma kuma aqida da ake magana ciki. Gane ko? Yace mithl hada kitab, kamar shi wannan littafin da ke hannunmu, littafi ne na aqida, amma me gashi ce masa sunna. An gane ko? Haka ne ya ce ba shi kadai ba ne, akwai wani ɗan littafai masu kamanni da wannan aqida ne, amma aka samu musu me sunna. Kamar me? As-sunnatu lil Imam Ahmad. Akwai Imam Ahmad shi ma wani littafi mai suna as-sunna, amma littafi me na aqida ne. Kuna fahimta? Haka nan akwai Ibn Abdullah, shi ma ya rubuta littafi ya sa masa as-sunna, kuma na aqida ne. Haka nan al-Asram, shi ma wani babban malami ne can na farko farko, shi ma ya rubuta littafi na aqida, amma ya zama da suna as-sunna. Kun gani ba shi kaɗai ba ne ko? Haka ne al'adar take da a farko farko.
Ana Ibn Abi Sa'ud shi ma usul sunna.
Usulus sunna. Wani gashi nan ma ya ba faɗa, ya ce wa sharhu usul itiqadi ahli sunna wal jama'a na wa na Lalaka'i. Lalaka'i shi ma yayi gashi nan, amma me kai mai gida ne, amma me yasa masa? Yace sharhu sunna, sharhu usuli itiqadi ahli sunna wal jama'a. Yace to haka nan yana so ya kara maka bani don ka fahimci irin abun nan, irin sunaye da laƙuba da magabata suke ba littattafan aƙida a can farko. Banda sunna akwai waɗansu laƙuba da ake bayarwa, waɗansu ma har sun kawo zamanin mu yanzu ana sawa, amma yawanci yanzu ba ta kyau ba ka ga littattafai an yi su na aƙida ga an sa sunna, kira su da sunna sunna, Amma da can ana yi, amma ko waɗansu sunayen da da can ana yi kuma har yanzu ana amfani da su. An gane ko? Wajen sa suna da littattafan aƙida. Yace wa kadhalika yusammunaha al-iman. Kaga akwai wasu magabata suka sa sunan littafi akan aƙida, sun ce masa al-iman kawai, al-iman. Haka yanzu haka ma akwai wani littafin da ina da shi, sunansa kawai Kitabul Iman, kawai Kitabul Iman. An gane ko? Yace haka nan ma ya ce fa yubda fi ba'd al-kutubi kitabun yusamma Kitabul Iman. Wasu ko ce kitabul, wasu ce al-iman kurum, wasu ko ce Kitabul Iman. An gane ko? Sannan ya ce akwai kuma daga cikin magabata ko waɗansu sunaye da suke ba littattafai na aƙida su ce musu mai ash-shari'a kawai, ash-shari'a. Ta yana gida ma zama ka shari'a, amma haka ne normally ne mai zaka ce zaka ɗauka kawai ana magana kan hukunce hukunce na kotuna da kaza ya haka nan na hukunce hukunce ko? To ba shi ba ne, littafi ne na me, na aqida, amma suna kiransa mai shari'a, kamar me, ka kitabin shari'a lil Imam al-Ajurri ash-Shafi'i, kitabu shari'a ya kawo maka misali. An gane ko? Wanda Imam al-Ajurri ash-Shafi'i ya rubuta. Yace to haka nan kuma bi qad yusammunahu at-tauhid kawai, littafi ya ce maka at-tauhid, sunansa at-tauhid. An gane ko? Yace me, mithlu kitab at-tauhid li Ibn Huzaima. Ibn Huzaima na littafin suna ne kitab at-tauhid. An gane ko? Yace haka wa kutubu at-tauhid al-ma'rufa. Ai yanzu akwai ma tabai da yawa kitabu tauhid, kamar san suna da zuwa muna da su a wannan zamani ko? Kitabu tauhid, aqidatu tauhid, na su zama muna ta karanta su a nan ko?
Shi ma
Shi ma na karantawa, itiqad, yawa, itiqad al ana karantawa ko aqidatu tahawiyya ana karantawa. Ka gani? Saboda haka kitabu tauhid wani lokaci suna cewa kuma al-aqida kawai, kitabul aqida kawai. An gane ko? Kamar yadda muka sani akwai su muna karanta aqidatu tahawiyya ko mun karanta ma nan ko ana karanta ma yanzu, yawwa. Sai ce wa hadhihi al-asma' kulluha, wa'annan sunan naki daban-daban na littafi kamar sunna din da aqida da tauhid da iman da makamantansu duka, la ikhtilafa baina, ba wai ba wani saɓani a wurin su, a tsakanin su. Dukkan littattafai ne na me, na aqida, littattafai ne na tauhidi. An gane ko? Yace dalilin me yasa ce babu saɓani a ciki? Saboda akwai waɗansu 'yan bid'a wanda suke cewa ina ne kuka samu waɗannan sunaye a Qur'ani ko a hadisi? Ko suna da wannan. Ha, yanzu kun manta ne mutum karkasa tauhidi zuwa gida uku nan: tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Mai suka ce? Suka ce babu shi, wannan bid'a ne, karkasa da kuka yi bid'a ne. Kuma suke faɗa ba babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. Amma me yasa suke haka? Akwai dalilin da yasa suke haka, akwai dalili. Ina zai mana dan bayani a nan. Yace wa amma man yunkiru hadha wa yaqulu al-aqida wa tauhid islahu laysa alayhi dalilun wa laysa huwa mawjudan fil Qur'an wala fi sunnah, fa hadha tashkikun yuriduna bihi an yajtathu hadhihi al-aqida. Ce suna yi ne kawai don su kawo shakku cikin Ahlus sunna jama'a ko kuma masu karatu, su kawo shakku a cikin zuciya. To mu yanzu ba ta ce wa'annan suna bid'a, suna kaza, to yanzu ce mana ina muka samu waɗannan sunan da ke kaga sun manufar su kenan, sun kuma dai ashe kuma duk ɗaya ne, kuma yan bid'a ne, su ne manufar su. An gane ko? Sai ce a faja'u bi hadha kalam min ajli alla yumayyiza bayna al-firaqi dalla wal firqati al-mustaqima, hadha huwa alladhi ghadahum. Yace manufarsu shine su rikitar da mutane har mutane su kasa gane waɗanne mutane ne suke batattu, suke kan hanya ta ɓata, kuma waɗanne ne suke kan hanyar gaskiya. Manufarsu kenan. An gane ko? Duk wannan sun kawo. Sai ce amma wa min ajli alla yuradda ala ahli al-bid'a batil, hadha qasd al-muta'allimin minhum. Amma al-hamaj wa ri'a'u alladhina ya'khuduna min مزابل الأفكار، فهم يرددون هذه الأقوال كما في بعض الصحف وبعض ما يسمونها مؤلفات. Yace duk waɗannan suna yi ne, an gane ko, da nufin rikitar da mutane, suna yaɗa wannan a cikin littattafansu da jaridunsu domin mai su kawo ruɗu a tsakanin masu neman sanin gaskiya. Su manufarsu kenan, an gane ko? Saboda haka ya ce fala yajuzul iltifatu ila hadhihi tashkikat, wa ya ce bai dace ba, ba daidai ba ne kai ka damu da waɗannan maganganu shirme na banza, an gane ko? Yanzu wa zai ba mu ɗan bayani inda cewa abin da suke faɗa musamman game da cewa waɗannan rabe-raben tauhidi zuwa rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat? Wa zai mana bayani? Me raddin za ka bayar musu? Wanda raddi za a mayar musu?
Raddi na farko dai.
Raddi na farko.
Qur'ani ya ishara da rabe-raben.
Qur'ani ya ishara da waɗannan mai rabe-raben suna na cikin Qur'ani. Eh, ba wai wani abu ne wanda yake ya saba Qur'ani ko babu a cikin Qur'ani ba.
Suratul Fatiha ta.
Suratul Fatiha musamman, wanda kowa yake karanta ta kulli yawmin akalla sau 17 a salloli na farilla banda na nafila, ya kawo wannan kashe-kashen. An gane ko?
Sannan ƙarshe suratul Taha. Ai suratul Maryam. Ya kawo.
Suratul Maryam shi ma ayoyin ƙarshe shi ma ya kawo. Kai in ka karanta, in ka samu Qur'ani gaba ɗaya ma yana magana kan waɗannan kashe-kashen tauhidi ne. Ko maka magana kan tauhidin rububiyya, ko maka magana tauhidin uluhiyya, ko maka magana kan tauhidin asma'i wa sifat, dukkan gaba ɗaya Qur'ani. Kawai dan ka kira su, ka faɗi sunan su, sai an kawo maka dalla dalla cewa ka zai karanta Fatiha ce maka Allah ya ce tauhidin rububiyya shine alhamdulillahi rabbil alamin, tauhidul uluhiyya shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan babu ba wanne abu, ba bukatan wannan. Kamar mutum yayi gini ne ya bashi suna. An gane ko? Ya bashi suna, me yasa ka bashi suna? Don a gane. An gina hall, an gina makaranta, an gina asibiti, duk gini ne, akwai ɗakuna, akwai fridge, akwai bayan gida, akwai floor, akwai, amma me yasa sai a bashi suna? Don a bambance shi daga shi ne kudu. Saboda haka waɗannan sunan nake kawai an faɗa ne kawai don a san wannan tafin wane ne, wannan tafin wane ne, ba wai dan wani abu ba. Ka san wani tafi yake karantawa. Kun fahimta? Saboda haka wayannan suna ne da manufa kuma mummunan manufa, saboda kuma ba su ci nasara ba, saboda mutane ba su damu da abin da suke faɗa ba. Walillahi alhamd ala zalik. Yace to, ya ce fa naqulu lahum, ya ce za mu cewa, ya ce duk waɗannan mutane suna faɗan haka ne don hum yuriduna an yadmiju nasa wala yakunu hunaka farqun bayna mulhidin wa zindiq. Duk suna haka ne domin kada a bambance tsakanin mutumin kirki wanda yake kan hanya ta daidai da wanda yake kan hanyar bata. Duk manufar su kenan. A ga muka ce, in aka ce a wannan ma babu kuma kuna bid'a, shi da mu da ku duk ɗaya ne. Saboda haka mutane ba su gane wa nake kan gaskiya ba. Tun manufar su kenan. An gane ko? Yace to wala yakunu hunaka farqun, wato mustaqimin wa mubtadi, ba za a gane dan bid'a da wanda yake kan hanyar daidai ba. Wa inna ma yabquna tahta mazallati ism al-islam li ajli tawahhud al-muslimin bi zamin. Su suna yin fada haka, ya ce ai duk wannan kawo rabuwa tsakanin mu, kawai mun zauna a ƙarshen tutar musulunci, kowa ya addinin sa yadda ya fahimta. Abin da suke tafiya kai kenan. Ko addinin sa don haka ne zai kawo haɗin kai a gunsu suke gani. Wanda zai kawo haɗin kai, kar ka yi maganan bid'a, kar ka yi maganan abin nan sunna, a'a, ka bar kowa ya yi addinin sa, inda ya ce shi musulmi ne, khalas. Su abin da suke faɗa kenan. An gane ko? Yace to fa naqulu lahum, ya ce mu ga raddin da za mu yi musu, inji Sheikh Salih Fauzan. Yace al-muslimuna, musulmai, la yatawahhaduna, ba za su taɓa zama al'umma ɗaya ba, illa ala aqidatin sahiha, sai suna kan ingantacciyar haƙiƙa ita. Ba su taɓa zama al'umma ɗaya ba, ba sai suna kan aƙida iri ɗaya dukkansu. Mun fahimta? Yace al-aqidatu allati, wace aqida ce wannan? Allati jama'at sahaba wa kanu mutafarriqin, aqidar da ta haɗa kan sahabbai gaba da alhali kafin lokacin su a rarrabe suke. Ko ba haka ba? An zan samu sahabbai a rarrabe suke.
Kowa na tafiya kan bin kabilarsa, kowa na tafiya bin kun haularsa, wani duk gumakansu ma daban-daban ne. Kowa da mutane suna da gunkinsu. Sai sa gumakan suka yi yawa a abun nan a Kaba, wajen sama da 300. Kuma bayan waɗannan gumaka na Kaba, kowa na da gunkinsa a gida. Kun ga ba haɗe suke akan addinin da suke da kafircin ma kansu a rabe ne, haka kabilunsu a rarrabe ne. Shi yasa yaƙe-yaƙe ne tsakanin su. Manzo Allah lafiya lokacin da suna ta yaƙe-yaƙe tsakanin su, wasu yaƙe-yaƙen sun kai shekara 100 ana yi tsakanin su. Amma me ya zo ya hana su, ya haɗa su suka zama al'umma ɗaya? Me ya haɗa su? Aƙida, aƙida ɗaya. Suka yi aƙida ɗaya, suka zubar da dukkan aƙidunsu, suka zubar da ƙabilunsu, suka zubar da haulolinsu, suka zubar da gumakansu, suka zama mai al'umma ɗaya tak. Sai ce abin da ya haɗa sahabbai suka zama al'umma ɗaya shine zai haɗa mai musulmai su zama al'umma ɗaya. An gane ko? Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah yake faɗa, Qur'ani yake ba mu labarin halin da suke ciki da da halin da kuma ya zo suka shiga ci, wato ya canza su daga baya. Yace Allah na cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum. Yace ku musulmi, musamman ana magana ne akan sahabbai a lokacin Larabawa, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Id kuntum a'da'an, kuna nan masu gaba da juna, suna yaƙe-yaƙe, suna faɗe-faɗe, wannan ya kashe wannan, wannan ya ɗauki fansa, wannan ya kashe wannan, wannan ya ɗauki fansa, wannan kabila ta kai wancan hari. Haka ake rayuwa cikin tsoro, cikin rashin kwanciyar hankali. Sai me? Fa'allafa baina qulubikum, fa'allafa baina qulubikum. Sai Allah ya zo me ya gyara zakatanku, ya zama da su ɗaya, ya zama da su ɗaya, ya zama da zukatanku abu ɗaya. An gane ko? Mallazi jama'a baina sahabati min al-furqati wa tanahur, me ya haɗa kan sahabbai daga wannan rarrabuwa? Alfurqa, alfurqa, an ce alfurqa ana nufin ƙungiya. An gane ko? Alfurqa da mai kira alfirqa, firqa daban, furqa daban. Da zarar an ce furqa ana nufin ƙungiya, alfirqa yanki. An gane ko? Ko ɓangare. An fahimta wannan? Yawwa, suna haɗuwa ne kawai wajen jam'i, amma dai sun zo daban-daban, wannan firka, wannan furqa. An gane ko? Yace wa tanahur illa hadhihi al-aqida allati hiya ma'ana la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Yace an same su a rarrabe, kansu a rarrabe, ga gaba, ga hancini, ga kyake. Sai me ya zo haɗa su? Musulunci, kalma ta mai la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Gaba ɗaya suka yi imani da wannan, suka yadda kuma manzo Allah abin da ya zo da shi kawai shi ne addini. Shi ne ba ma'anar kuma Muhammadu Rasulullah. Ma'anar Muhammadu Rasulullah shi ne ba wani abin da zai zama addini sai abin da manzo Allah ya zo da shi. In ka faɗi cewa Muhammadu Rasulullah, abin da ba kawai ka ce na ji da annabi Muhammadu manzon Allah ne, sannan ka je ka yi abin da ka dawo. A'a, sai ka yarda kuma ka yi aiki da abin da ya zo da shi. To shi ne yanzu ka lalle ka yarda da wannan ɓangare na kalmar shahada, shi ne meye Muhammadu Rasulullah. Kuma la ilaha illallah da sananne ne, sai ka kafirce komai da kowa, ka ɗauki Allah shi kadai yana gurin bautanka, to shi ne ma'anar la ilaha illallah. Abin da bai ya haɗa su kenan, Allah ya haɗa su ba sa bauta kowa sai shi. Manzo Allah ya haɗa su kan ba sa bin maganar kowa sai nashi. An gane wannan kaɗai shi zai haɗa, shi ne zai haɗa kan al'ummar musulmi, aƙida irin ta sahabbai. An gane ko? Yace fala yajma'u nasa illa al-aqidatu sahiha, ba abunda zai haɗa kan al'umma mutane sai ingantacciyar aƙida. Wa amma an yakunu mukhtalifin fi i'tiqadihim falan yajtami'u abada. Amma idan aka ce kowa da aƙidarsa daban-daban, to har abada ba su zama al'umma ɗaya ba, har abada. Yace abadan, har abada, in dai kowa zai riƙe aƙidarsa ya tafi da ita, to ba ta zama al'umma ɗaya ba musulmi. Kuna fahimta? Yace amma al-ikhtilafu fil masail al-fiqhiyya, ya ce amma sabanin da ake samu akan mas'aloli na fiqh al-ijtihadiyya, wanda ana akwai ijtihadi a ciki. An gane ko? Allati yahtamiluha ad-dalil wa huwa la yu'athir, fa hadha la yu'athir.
Yace amma irin saɓani da ake samu na fikihu, waɗanda waɗansu hujjoji ko kuma na kira ne, waɗansu masail ɗin, an gane ko, suna iya kasancewa su ɗauki ma'anoni daban-daban, ba ma'ana ɗaya ba. Za ga wata matsala ta kuma wani wata hujja ko Qur'ani ko aya ko hadisi za ta iya ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya, ko kuma hadisi zai iya ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya. To idan wannan an samu saɓani, wannan ya fahimci wannan kaza, wannan ya fahimci wannan kaza, wannan ba shi ake magana ba, wannan masail ne fiqhiyya ne. Akwai ihtimali, shine ihtimali shine ɗauki ma'ana fiye da ɗaya. Duk abin da ya ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya aka yi saɓani akai, wannan ya fahimci ta wannan ma'ana, wani ya fahimci ba. Amma fa wannan ba da magana shafi aqida ba, ana magana ne akan masail na hukunce hukunce, an gane ko, na ibadat, kun gane ko? Zai bayani ma anan. Yace wala yuhdithu furqatan, yace wannan baya kawo rarrabuwa a yi ƙungiya ƙungiya. Saɓani na fikihu baya kawo rarrabuwa tsakanin musulmi, an gane ko? Wala adawatan, ko ba kawo gaba, ba kawo gaba, an gane ko? Yace li anna hadha ijtihadun sa'id, saboda ijtihadi ne, ijtihadi yana shiga duk abin da ijtihadi yake shiga ciki ba zai kawo saɓani ba. Ka ijtihadi ga yadda ka fahimta, wancan malam ya yi ijtihadi ga yadda fahimta, kuma dukkan su kai matsayin su ijtihadi, ba wani abu a ciki, an gane ko? Kuma kowa na da dalilinsa, ka gane ko? Yana cewa lakin al-ikhtilaf, amma saɓani fil aqida, aqida ghairu sa'id, bai halatta ba daidai wannan babu shi, an gane ko? Saɓani yana magana akan na fiqh ne, masail fiqhiyya, amma masail aqdiyya babu na saɓani, ba a saɓani a ciki. Ba wani malami ya ce ya saɓani yadda ya fahimta game da istiwa'i kaza ne, wani da fahimta game da nuzul kaza. Ba ita shi ne ce ba ijtihadi fi aqida, abin da fara kenan. Yace li anna hadha, yace lakin al-ikhtilaf fil aqida ghayr sahih wala yajtami'u alayhi al-mukhtalifuna abadan. Yace in dai aqida ce ta sha bamban, to ba za su taba kansu, ba taba haɗuwa. Duk waɗanda aqida su ta sha bamban ba su taba zama al'umma ɗaya ba, kamar yadda faɗa ba. Yace la yajtami'u al-mukhtalifuna fil aqidati mahama hawala man hawal. Ce ko yaya aka yi, ba bai taɓa yiwuwa ba ka samu masu bambancin aƙida wajen zama sun haɗu sun zama abu ɗaya, bai yiwuwa. Yanzu kai da yake cewa abun bautawa shine Allah shi kaɗai, ba bautawa wani. Zaka akan ku zai haɗu da wanda zai ce ana iya bautawa wanda yake cikin kabari. Kun ga abun bautan ku ba ɗaya bane. Akan kawai ta ba haɗuwa ba. Kai bauta a wajen bautan kabari a wurin ka bai kafirci ne, shi kuma bai yana ganin daidai ne, kanku zai haɗu. To an gane ko? Yace saboda mai li'annahu la yuridu an yajma'a bayna mutadaddat wala yumkinu al-jam'u bayna al-mutadaddat wal mutanaqidat. Yace ba yiwa hada a samu haɗuwa ko daidaituwa tsakanin kishiyoyi, abubuwa kishiyoyin juna ba zai yi. Wannan kishiya ne, wannan kishiya ne, a ce kuma zama ɗaya ba zai yi ba. An gane ko? Kamar da wuta da ruwa ne, ba su haɗuwa, ba su haɗuwa, daban-daban ne, kowa hanyarsa daban.
Kamar Mu'tazila ba za mu taɓa haɗuwa da su ba.
Su waye?
Saboda ɗan Mu'tazila.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mu mun tabbatar da suna Allah.
Suna Allah, sai kuma sun ba su tabbatar.
Kawai suka tabbatar.
Suka tabbatar su kowace sifofi. Shi haka ba, su yan kadariya duk ga su nan, su yan jabariya duk ga su nan, su murji'a, za ka cewa suna da wasu aƙidodi, shi yasa har abada ba zama abu ɗaya ba, al'umma ɗaya ba, in dai da su ne. An gane ko? Yace to shine yace fa idza kanu yuriduna wahdatal muslimin, yace in dai ana son kan musulmi su zama ɗaya, a haɗa kai gaba ɗaya musulmi su zaman to mai al'umma ɗaya, fa alaihim an yusahhihu al-aqidata awwalan. Farkon fari shine su inganta, su gyara aqidar su gaba ɗaya, aqida ta zama ingantacciya. An gane ko? Wace aqida ce ingantacciya? Al-aqidatu allati kana ar-rusulu min awwalihim ila irin wannan aqida. An gane ko?
Wa yabda'una biha, kuma ita ya kamata a fara karantarwa, a fara koyarwa, a fara dasawa akan kafin komai. Alaihim an yuwahhiduha awwalan, da farko farkon fari dole ne su iyauta aqidar kowa, aqidar su zama ɗaya irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza wahadu aqidata, idan har aqida ta zama ɗaya, an gane ko, ittahadatul umma, sai al'umma ma ta zama ɗaya. Kalas, aqida ta zama ɗaya, al'umma ta zama ɗaya. Aqida ta zama bamban, al'umma ta rarraba. Wannan ita ce kaida. Kuna fahimta? Hadha in kanu jaddina wa sadiqina fi da'awati. Amma fa wannan idan mutane da gaske suke suna son haɗin kai, in fa da gaske suke suna son haɗin kai na al'umma musulmi, to dole sai wannan hanya, ba wata hanya ta biyu. An gane ko? Yace fa naqulu lahum, sai mu ce musu, su waɗannan wanda suke cewa, waɗanda ba su suna ganin kamar ba haka, ba wannan hanyar ba ce kawai take haɗa kan musulmi, kawai a tsaya kowa ya bi aƙidarsa. Sai mu ce masa lan tastati'u an tajmi'u al-muslimina ala ghairi al-aqidati sayyi. Mu ce musu ba ku isa ku haɗa kan al'ummar musulmi ba, an gane ko, akan wata aƙida ba ingantacciya ba, za ta yi ba. Idh law tawahhadat al-aqida lajtama'u bi suhula. Yace amma da aqida za ta zama iri ɗaya, da abu ne mai sauƙin zamanto al'umma ɗaya. Ba wani abu na hanci ne a ciki, ba wani gaba a ciki, ba wani komai. Aqidar mu ɗaya, Allah mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, annabin mu ɗaya, alƙiblar mu ɗaya. To me kuma? Ba mu yadda da shirka ba, ba mu yadda da biɗa ba, me kuma? Duk da yake nan gida ɗaya. An gane ko? Shine ma Allah yake cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Allah yana cewa shine ya ƙarfafa ka, yana faɗa manzon Allah ya ƙarfafa ka da kuma muminai, sahabbansa kenan. Domin duk wani mai da'awa yana buƙata kuma Allah yakan ƙarfafa shi da masu taimaka masa. In annabawa ne, sahabbansu, an gane ko? Magabata ba suna da makusanta, malamai, za ka samu malamai masu karantarwa suna da makusantan da suke taimaka musu a cikin abin da suke tafiya a kai na da'awa. Annabawa sun samu, an ba su mataimaka, ballantana kuma wanda suka ba su kai annabawa. Saboda haka Allah ya ce ya taimake ka da kuma sahabbanka, su ma sun taimake ka. Allah ya ba su dama suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi suka yi yaƙe-yaƙe, da suka yi jihadi, an gane ko, don su yada wannan addini na musulunci. Yace wa Allah baina qulubihim, da fa suna gaba da juna, da ba ga su gaba da juna ne, suna kiyayya, suna faɗa, suna yaƙe-yaƙe. Yace amma sai me? Sai Allah ya zama da me? Ya zama da zuciyarsu, wato ya gyara zuciyarsu suka zama abu ɗaya. An gane ko? Sai Allah ya ce masa law anfaqta ma fil ardi jami'a, ya ce manzala da zaka kashe duk abin da kake, duk arzikin da ke kan a duniyar nan, duk arzikin da ke duniyar nan ka kashe a wajen ƙoƙarin haɗa kansu, su Larabawa a lokacin kenan kafin su musulunta. Yace me? Ma allafta baina qulubi, ba ka taɓa haɗa zuciyarsu. Komai kuɗin da ka ba su su zama abu ɗaya ba su, komai dukiyar da ka ba su ba su, sai dai su karɓa kera su ci, kuma daga baya kuma su koma kan kiyayyarsu da gabansu da faɗansu. An gane ko? Sai ce amma fa walakin Allah allafa bainahu, amma Allah sai me? Sai ya haɗa zuciyarsu kalama guda. Da me? Da aqida ingantacciya, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Gashi nan ma ya ƙara da cewa wadhkuru ni'matallah, ya ku sabon manzo Allah, yana faɗa musu ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Iz kuntum a'da'an, kun kasance ba abokan gaba, fa allafa baina qulubikum, ya hada zukatanku ku zama abu ɗaya, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, da ni'imar sa kuka zama ƴan uwa, suka zama ƴan uwan juna, akhuwa ta musulunci, suka zama yadda ƴan uwa kai, ƴan uwantaka ta musulunci ta fi ƴan uwantaka ta jini. Duk wata ƴan uwantaka tana bayan ta musulunci, domin wata ƴan uwantaka gaba ɗaya takan ƙare ma a duniya, takan ƙare a duniya.
'Yan'uwantaka ta musulunci, ta kuɗi ne, 'yan'uwantaka ta dukiya ne, 'yan'uwantaka ta jini ne, 'yan'uwantaka ta gari ne, 'yan'uwantaka ta ƙasa ne. Duk wannan a duniya take ƙarewa. Ba wanda aka ce da lahira. 'Yan'uwantaka da take kai mutum har lahira, har aljanna, ita ce 'yan'uwantaka ta addini. In kai da ɗan uwanka musulmi, 'yan'uwantaka nan taku tana nan har ku je ku haɗu a aljanna matsayin uwa ɗaya, a wajen uwa ɗaya uba ɗaya. An gane ko? Amma idan ƴan uwanka kafurai ne, ko ƴan uwa, ko danginka, ko ƴaƴanka, ko iyayenka kafurai ne, to wannan dangantaka da tsakanin ku ba zai muku amfani ba lahira. Zai muku amfani ba. Za ku rabu, ku rabu kenan. In dai zai tafi wuta, sai ka ji aljanna, ai ku rabu kenan. Rabuwa kuma ta har abada. Amma musulmi ba, yanzu musulmi dan uwanka ne ba, za ku je aljanna tare. Ku je aljanna tare. Yace kuka zama yan uwa saboda ni'imar Allah lan ku ni'ima, ku ce ni'ima, ni'ima ta musulunci, ni'ima ta aqida mai kyau. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Dab da ku fada wuta, domin duk wanda ya mutu yana kafiri wuta ne. Yace duk da dab da ku fada wuta, sai Allah mai ya tsamo ku da me? Da musulunci, da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yazo ya tsamo ku daga mai halaka. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Waɗannan abubuwa gaba da Allah na muku bayani ne halin da kuke ciki da halin da kuke ciki yanzu, domin ku samu ƙarin shari'a, ku zauna akan shari'a da kuke kai. An gane ko? Saboda haka ya ce falan yajma an-nas illa al-aqidatu sahiha. Yace to saboda haka, saboda lura da waɗannan ayoyi da aka kawo na Qur'ani da bayanin da ya gabata, za mu fahimci cewa babu wani abun da zai iya haɗa kan al'ummar musulmi sai kyakkyawar aƙida. An gane ko? Allati ja'at biha ar-rusul, wadda manzanni suka zo da ita. Dukkan manzanni tun daga annabi Nuhu har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙida da tak suka zo da ita iri ɗaya. An gane ko? Min awwalihim, tun na farkon su, waye na farkon su? Annabi Nuhu. Ila khatimihim, da zuwa cikamakon su, waye? Manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ma Allah na cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Allah na fara manzon Allah ya ce ba wani annabi da muka aiko gabaninka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa manzanni da muka aiko gabaninka, ga abin da muke musu umarni su yi. Me? Cewa su je su ce babu wani abun bautawa sai ni. Allah ke ne ce dukkan manzanni an aike su ne, an turo su ne wajen al'ummomin su kan su so su kira su zuwa shiga bautar Allah shi kadai, ba wani abun bauta sai shi. Dukkan su tun da kan annabi Nuhu har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce faɗa musu cewa ba wani abun bauta, saboda haka ku bauta mun. Sun zo ne su kira mutane zuwa ga bauta Allah mai shi kadai. Kuma Allah yana cewa wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Allah yana cewa wannan al'umma, al'umma musulmai, al'umma ɗaya ce, al'umma ɗaya ce. Masu muwahhidun al'umma ɗaya tun daga kan annabi Nuhu har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ɗaya ce akan aqida ɗaya. Shine suka ce, aka ce duk al'umma ɗaya ne, umma wahida. Kuma ni ne mai me yasa ya sai suka zama al'umma ɗaya? Ba sa bauta kowa sai Allah shi kaɗai. Ana rabbukum fattaqun, ku kiyaye dokokina. An gane ko? Yace a wata ayar kuma ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ɗaya ne, wa ana rabbukum fa'budun. Wancan akwai wa inna, wannan kuma inna ummatan, kawai ummatin su kenan. Wannan ta farko ta zo a suratul mu'minun, ta biyu ko ta zo a suratul anbiya. Shi ne malam ya ci gaba da cewa ce la yatawahhadun illa ala ibadati rabbin wahid. Yace al'ummar musulmi ba za su taba kansu, ba zai taba haɗawa ba sai ƙarƙashin bauta wa Allah shi kadai, Allah guda ɗaya tak, ba Allah daban-daban ba. Ka san wasu ɗauki waɗansu alloli sun ce suna bauta Allah, wasu suna bauta waɗansu, wasu suna bauta Allah suna bauta wa shehunai, wasu suna bauta Allah suna bauta wa waliyai, wasu suna bauta Allah suna bauta wa kabari.
To ya ce ba dama kan al'ummar su ta haɗu sai ana bauta Allah guda ɗaya. Shine wa? Allah da ya halicce mu. An gane ko? Wa huwa Allah, kuma shine Allah tabaraka wa ta'ala, li'annahu huwa ar-rabbul haqq, domin shine Allah na gaskiya, shine ubangiji na hakika. Duk sauran duka mutane suka kirkiro kayan su. Ba sa komai, ba sa halitta, ba sa ciyarwa, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, ba sa komai, ba su da iko akan komai. Mutane kawai suka ɗora masu, suka mai da su wani abu. Yace ba za a taɓa haɗuwa ba sai ana bauta Allah guda ɗaya tak, shine Allah madaukin sarki. An gane ko? Wa ghayruhu, wani Allah kuma mai batil, ɓatacce ne. Duk wani abu ba Allah ba, wani Allah madaukin sarki ba, duk ɓatacce. Duk allolin da ake kira ake bauta musu na gumaka ne, shehunan ne, waliyai ne, kaburbura ne, duk wannan hayaniya ce, ɓata ne, shine batil, ɓata. An gane ko? ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Yace fa hadha huwa majalu tauhid al-muslimin. Yace wannan aqida ita ce abin da za ta haɗa kan musulmi, in kanu sadiki, in fa da gaske suke suna son su, da gaske ce na cewa suna son kansu ya haɗu ne da gaske. Kuma yanzu musulmi haka suna ta magana, yan dariƙa ma kai suna magana, yan ƙungiya ma kai suna magana, kowa da kowa haɗa kai, haɗa kai, a haɗa kai. To ya ce inda gaske ne suke son haɗin kai, in fa da gaske ne suke yi, in kanu sadiqin falyusahhihu al-aqida, su fara inganta aqidarsu. In fa da gaske suke, fara inganta aqidarsu. Yace wa yanfu anha az-zayga wad-dakhil, su kawar da dukkan wata karkata da aka samu cikin aƙidunsu da kuma waɗansu abubuwa da suka shigo cikin aƙidunsu waɗanda musulunci bai zo da su ba. Litakuna kama ja'a biha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, domin aƙidunsu ta zama kaman wadda manzon Allah zo da ita. A fitar da komai sai a tsaya kan iyakacin abin da manzon Allah zo da shi kurum aƙida. Yace li ajali annal muslimina yattahiduna alaiha, ya ce domin akan ta ne kawai musulmai su yaɗu, za su iya mai a samu haɗin kai a ƙarƙashinta. Yace wa hadha huwa alladhi aradahu salaf, ya ce wannan ita ce manufar magabata, kada kana al'ummar musulmi mai kan aƙida guda ɗaya ta magabata, kamar kal Barbahari, irin su Barbahari, dalilin su kenan, abin da ke zuciyar su kenan na me min ta'alifi hadhihi rasail, na iya rubuce-rubucen da suka yi akan littattafai, littattafan da suka rubuta na aƙida, manufarsu a inganta aƙidun mutane su dawo al'umma ɗaya, masu bauta Allah ɗaya, masu bauta annabi ɗaya, masu Qur'ani ɗaya, masu alƙibla ɗaya, masu bin sunnar manzon Allah bisa koyarwar magabata, bisa mai aikin magabata. An gane ko? Yace laqad hadathatil fitan wal iftiraqat wad dalalat. Yace lima hadathatil fitnatu. Yace wa hadhihi al-kutub fi bayan al-aqidati sahiha. Yace waɗannan littafai da suka rubuta su gabata irin su Barbahari sun rubuta ne domin su yi bayani wacce ce aqida ingantacciya, wacce ce aqida ta gaskiya. Manufar su kenan. An gane ko? Yace to lamma hadathatil fitan wal iftiraqat wad dalalat katabu hadhihi al aqaida yashrahuna biha as-sunnah allati kana alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu wal qurun al mufaddala allati man lazimaha naja wa man hada anha halak, التي قال فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها. ويقول الله عز وجل: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذا هو مناط اجتماع الكلمة وتوحيد الكلمة. أما أن يقال Najtami'u ala ma ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna alayhi, fa hadha fi ma ikhtalafna fihi, fa hadha min al-muhal. Yace a taƙaice dai wannan, ya ce da yayin da fitina ta faru bayan rasuwan wa Sayyidina Uthman bin Affan, an san fitina da lokacin ne babban kowar fitina ta buɗe, an gane ko? Lokacin da aka fara samun ƙungiyoyi ne, Shi'a ne, su wane ne wane ne, ga sunan Kadariya ne, Jabriya, dukkan su gaba ne bayan fitina. Yace to a shine waɗannan malamai, shine ya ce dalilin kenan da waɗannan malamai suka rubuta littattafai na aƙida, domin waɗannan ƙungiyoyi da suka fito ɗin dukkansu lalacewar aƙida su ce ta sa suka yi kira ƙungiyoyi, an gane ko? Saboda haka akwai buƙata lokacin a dawo da mutane kan aƙida ta gaskiya. Shi yasa waɗannan malamai na su Barbahari suka yi ta rubuce-rubuce, littattafansu na lokacin dukkansu, kusan dukkansu akan aƙida, domin mutane mai ƙungiyoyi sun shigo sun kawar da mutane kan aƙida, kowa da aƙidarsa, Shi'a suna da nasu, Kadariya na, Jahmiya, Mu'tazila, ga su nan kala-kala, an gane ko? A suna so su dawo da mutane kan abin da manzon Allah ya bari, aqida kyakkyawa, shine abin nan, taraktukum alal bayda. Bayda yana aqida kyakkyawa, fara sal, babu bid'a a ciki, babu shige shirka a ciki, babu komai, babu waɗansu abubuwa, an gane ko? Garau tana nan bayyananniya, yadda ranar ta take haka daren ta yake, ma'ana fili take, da dare ma da rana ma duk ɗaya ne, hasken ta yana nan, an gane ko? Ita wannan mai aƙidar da manzo Allah zo da ita. Kuma tun lokacin mai kuma ya ce a lokacin da wani ayat ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, wannan kawai mai alama yana cewa duk wani abun da ya zo daga baya ba musulunci ba ne. Duk wani abun da aka shigo da shi daga baya, daga bayan wannan aya, ba musulunci ba ne. Don manzo Allah mai ya ce, Allah ya ce ya cika muku addinin ku cif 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 cif, ya cika muku ni'ima ta cif cif akan ku, cif cif, kuma na yadda muku da wannan abin da manzo Allah ya zo da shi musulunci, na yadda muku shine addini, ma'ana shine karɓaɓɓiyar lahira, shine abin da za a maka hisabi da shi. Yasa wasu yake baka yana cewa yawmuddin ba, wasu na cewa yawmuddin ma'ana sa yau yanan da addini na musulunci zai maka amfani, ranar za a ga amfanin addinin musulunci na gaskiya. Wani sauran addinai za a ganta hayaniya ce.
Duba ayar.
Aya.
Ya ce, sai ce akmaltu.
Akmaltu lakum dinakum.
Kaga kalmar akmaltu nan baya karɓar.
Ba karɓar wani gari, shi ne ce tun lokacin an rufe, ba abin da zai shigo ciki. Ba wata kuma wa atmamtu alaikum ni'mati, babu wani abin da za ka zo ka ce ai yana da kyau, abu ne mai kyau. A'a, an riga rufe duk ni'iman da ake buƙata a yi maka. Duk abu mai kyau an sa maka ciki, ba wanda ba aka bari ne mai kyau a musulunci. In dai musulunci ne, addini ne na Allah, to ba bar kawai manzo Allah ya komai ya faɗa, kuma Allah ya masa shaida na wannan aya, an gane ko? Yace amma yadda wasu ke cewa wai a'a, ku zo mu haɗa kai, kowa ya tafi da aƙidarsa, kowa ka suke faɗa ba, kowa ya zauna kan aƙidarsa, mu dai mu zo musulmi mu haɗa kai mai abubuwa, amma dai kowa ya zauna kan aƙidarsa, a bar kowa kan aƙidarsa. Haka suke faɗa ko ba haka suke faɗa ba? Musamman ma su baye da sauran wasu 'yan bid'a. Sai ce fa hadha min al muhal, ya ce wannan abu ne wanda yake bai taɓa yiwuwa ba, bai taɓa yiwuwa ba a ce wai kan mu haɗu, kan mu haɗe, kuma gidanmu daban-daban, har abada. An gane ko? Yace fa hadha min al muhal idza kana al ikhtilaf fil aqida, ya ce wannan bai taɓa, in dai sabanin da ke tsakanin musulmi, ma'ana sabanin da ke faruwa tsakanin su, in dai saɓani na aqida, in dai na aqida ne, to ba su taɓa haɗuwa ba. Amma law kana al ikhtilaf fil fiqh, amma inda sabanin na fiqh ne, kamar da ya faɗa a baya, wal masail al fiqhiyya al muhtamila, wanda za ta yi ɗaukar ma'anoni daban-daban, za a iya yin ijtihadi a ciki. Sai ce fa hadha rubbama yasuk, ya ce ta yiwu wannan sabanin ya zama to ba zai hana haɗuwan kai ba. Yace amma ma annal wajiba, ya ce duk da haka abin da ya zama wajibi na shi masalolin fikihun ma fa yake faɗa, ya ce abin da ya zama wajibi a kansu din ma, duk da cewa su ba matsala, A samu a tsakanin musulmi ko na gida ne ya zama haramu, amma nan ba matsala. Yace su ɗin ma na fiqhiyya, an gane ko? Yace me annal hatta misal fiqhiyya, yace amma law kana littafin fil fiqh wal masail fiqhiyya al mu'tamila fa hadha rubama yasu ma annal wajiba. Yace amma abin da ya zama wajibi a nan ɗin ma ittiba'u dalil. A ce an samu saɓani na wata mas'ala ta fiqh tsakanin malam wane da malam wane, ko shugaban mazhaba na kaza, shugaban mazhaba na gaba na kaza, an samu saɓani a nan ɗin ma ba wai a ce ka ɗauki wanda ga dama ka bi ba ne, a ka bi wanda ya fi dalili, ka bi wanda ya fi ƙarfin dalili. Yace a nan ɗin ma ya ce me wajib ittiba'ud dalil hatta fil masail al fiqhiyya. Saboda me yasa fa haka? Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yace in kun samu jayayya akan wata matsala ta fiqhu, wanda ya ce kaza ne, wanda ya ce sai an yi kaza, wanda ya ce ba sai an yi kaza ba, wanda ya ce so kaza ake kaza, wanda ya ce ba so kaza ake kaza ba, wanda ya ce da safe ake, wanda ya ce da yamma ake, wani misali da fiqiya ko ce shi din ma idan kuka samu jayayya tsakanin ku, koma ku ga me aka faɗa, me ne a cikin dalili, me nassosi suka zo da shi, sai ku bi wanda fi ƙarfin dalili. Kenan ka ko masail fiqiya din ma ba wance kawai shikenan kowa ya ta yi ba, a'a, in an yi don saboda su babu wani ba da an gane ko? Ke ce farduhu ila Allah in war rasul, ko ba zuwa ga littafin Allah, me aka kawo, me hujjan ka Qur'ani, me hujjan ka hadisi. A lokaci ana namun lokaci yayi ko mu kare mukaddima ba, amma insha Allah muka zo karatu na gaba za mu ƙara ba, don wannan mukaddiman tana da muhimmanci ƙwarai, yasa ya kamata mu karanta ta kafin mu zo mu shiga cikin littafin, an gane ko? Don kamar yayi wani summarizing abubuwan da littafin zai zo ya ta dan bayani ne akai insha Allah. Za mu dakata an nan lokaci yayi, za mu dakata ya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha, ba mu tambaya ko ta malam sun
Kuma da lura da su ne littafin Sharh Sunna.
Lura da sunan littafin Sharh Sunna.
Da ya suka shi da Sheikh Fauzan bin Fauzan.
Eh, Sheikh Fauzan bin Fauzan.
Ba shaki ko kuma bayani ya kara da kuma shi gaba.
Shi taliki ne kawai. Eh, taliki ne, eh, ba shari ba ne. Shi taliki ne. Eh, nan ne ma abin da suka faɗa kenan. Suka ce wa alaiha ta'liqatu ma'ali Sheikh al-Doktor Salih Fauzan, ta'liqat ne kawai. Eh, ba sharri ba ne.
Yanzu an fara littafin da kyau kenan.
Insha Allah mun fara kenan.
Za a kai kowa
In Allah ya yarda, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu yi shi gaba ɗaya. Eh, Allah ya masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.